Walaƙanta kuɗi ko tozarta kuɗi ko tozarta dukiya. Tozarta kuɗi ko wulaƙanta kuɗi yana daga cikin abin da duk wanda ya riƙo da wannan ɗabi'a da wuya ya ƙarshe mai kyau. Wani abu da ya kamata mu sani, kuɗin nan da muke ganin su na Allah ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su. Allah yana magana daga ainihin gwagware ne ko marasa aure, cewa Ubangiji na cewa ku ba su daga dukiyar Allah wannan wadda ya ba ku. Da haka duk kuɗin da za ka gani a hannunka, abu na farko da ya kamata ka fara sani cewa su wannan kuɗin na Allah ne, ba naka ba ne. Na Allah ne, ya ɗauka bisa girmamawa da kyautata gare ka, sai ya ɗauka sai ya baka. To idan ka tozarta wannan ni'iman da Allah ya yi maka, sai an wayi gari kana neman ta baka samu ba. Domin Ubangiji na cewa a hadisul qudsi cewar almalu almalu mali, almalu mali, dukiyar nan da kuke ganin ta dukiya ta ce, wal jannatu jannati, ita kuma aljannan nan ita ma da kuke ganin ta nan kuke gurin ku shiga, muke gurin mu shiga, aljanna ta ce. Ishtaru jannati bi mali, ku sai aljannata da dukiyata. So dukiyar da aka baka ake so ka aikin alheri da ita, in ka yi amfani da ita yadda ya kamata, bayan ka ji daɗi a duniya, kuma Allah ya ɗauki aljanna ya baka. Idan kuma wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun, duk waɗanda suka saba wa ruwa kawunan su, to irin waɗannan su ne suke yin nasara. Amma in ka riƙe baka ciyar ba, baka yi ayyukan alheri da suka dace ba, daga ƙarshe na farko za ka yi nadama, na biyu za a wayi gari ka rasa wannan damar. An ba da labarin wani ne aka ce ya zo wurin 'yan canji. So lokacin ƙananan kuɗin Najeriya ko kuma manyan kuɗin Najeriya daga 50 ne ma, sai ya ɗauki kuɗin shi na waje ya ba da a bashi canji. To shi mai canjin a lokacin kuɗin da yake da su ɗin dai su ne kamar da muka ambata, su ne manyan kuɗi, su daga su ne aka tattara aka bashi. Da ya ga kuɗin him, saboda duniyar na kai mishi a lokacin, kawai ya irin wurgi ko kuma shuri da wannan kuɗin cikin wulaƙanci da nuna isa. An ce ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba sai da ya dawo yana neman abin da zai ci. Irin wannan misalan da na ba da guda ɗaya, na tabbata a comment section za ku rubuta mana da yawa daga cikinsu. Mutumin da ya tozarta kuɗi ya dawo yana neman abin da zai ci ya fi ƙarfinsa.